Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha tamu ta Kundin Yabo TV, wanda a yau mun samu baƙuncin ɗaya daga cikin masu yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ake kira da dai ya gabatar da kansa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masoya manzala sallallahu alaihi wa sallama na faɗin duniya baki ɗaya, wayanda suke jin Hausa da ma wayanda ba sa jin Hausa, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Ni dai sunana Lawi Muhammad Umar, wanda akan harkar yabo ake min lakabi da Lawi na shugaba, masoyin manzala sallallahu alaihi wasallama kuma masoyin Sayyida Fadima.
To Malam Lawi, masu sauraro za su so su ji tarihin a taƙaice.
To, ni dai an haife ni a Bauchi, local government na Ningi, wani gari da ake cewa Gadar Maiwa. Sannan har ga Allah ni da na taso ban yi karatun zamani ba da farko. Na yi dai an kai mu makaranta haka wacce a da ake cewa makarantar allo, amma mu dai muna ce mata makarantar Alkurani saboda mu ta ba mu abin da muke so. Mun yi maka na yi makarantar Alkurani, daga misali bacin na yi sauka na shiga makaranta ta zamani. Na gama sakandare na a Aliya, sannan kuma na yi a firamare a Aliya, sannan kuma na hada da sakandare a can, sannan kuma na yi diploma na turanci a N Haruna English Academy insha Allah. Shine dai taƙaice.
Menene ya ja hankalinka ka fara yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallama. Eh to, abubuwa da dama kuma da soyayya. Kamar ni abin da ya fara jan hankali na na fara yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, farko dai ina koyarwa a islamiyya ne, kuma da tun kafin haka ina da sha'awar abin da ya shafi waƙa. To ina yi koyarwa sai ya kasance ana yin kirari da sauransu, kuma ina iya kirkira. To har sai na fara rubuta, na fara bawa ɗalibai suna yi, sai na ga abin yana burge ni kuma yana ƙayatarwa. Sai na duba ga cewa ita wannan fa harkar ba harka ce ta banza ba, harka ce mai kyau wanda duk wanda ya tsinci kansa a wannan to fa Allah ne ya zaɓe shi, domin Allah ba zai barka ka yi wani abu na janin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai kana da daraja, kuma Allah ya so ka da wannan abun zai baka dama ka yi. Shine dalilin da yasa na fara. Kuma bacin na akwai dai abubuwa dai da suka faffaru dai da dama wanda dai an yi, akwai na kuskure, akwai na kaza, duka dai lamarin Allah bayan da baya yi. To shine dai takaitacce akan abin da ya ja hankali na na fara kasida insha Allah.
To kafin wannan lokacin daman kana jin kasidun ne sai abin ya shiga ranka ka ji kana da sha'awar abin ka fara yi, kuma shin wane ne ya ɗora ka a hanya har ka fara gabatar da wayannan kasidun naka?
Na'am. Eh, ina jin kasidun mutane da dama. Sannan ni bana bambance kasidun da zan ji, kawai matuƙar a lokacin in aka ce mun wannan manzala sallallahu alaihi wasallam akewa, to wani abin yana ƙayatar da ni, ina jin bugun soyayyarsa a cikin zuciyata. Kaga kenan ya kasance ni sha'irai su suka yi min rana, saboda ni ina yawan sauraron sha'irai a lokacin, kamar irin su Fadar Bege. Dan a lokacin ina sauraron lokacin yaban manzala, ina sauraron masu Mai Dubun Isa da sha'irai da yawa, saboda lokacin ma ni ban ma sa alƙibla, kawai ni dai masoyin manzala ne tafiyayye.
An yi kasida.
Kawai in dai yabo ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zan je kawai in zauna in ta ji, ina jin daɗi, ina sa na farin ciki. Daga misali kuma har wani abu ya ɗan rinjaye ni na koma wasu waƙoƙi haka na daban kuma na tsunduma a ciki ba tare da na yi tunani ba insha Allah.
To shin wane ne ya koya ma kasida? Ta ya ka fara kasida? Ka san wasu duk da an ce kasida baiwa ce, to amma akwai ilimin ta. Ma'ana wanda ya ɗora ka ya fara nuna ma cewa ga yanda za ka tsara kasida har ka kai ga kayi yabo, an duba ma duk dai abin da ya kamata ɗora ka kan layi.
Eh, gaskiya ba zan ɓoye ba, zan iya cewa mutum biyu ne suka sani a hanya. Idan na ce mutum ɗaya na ture ɗaya, sannan idan na ce mutum biyu shine nake ganin na yi adalci a kai. Kuma shi ɗayan almajirin makarantar mu ne, shi ba ma kasida yake ba, ya san wani sirri ne da ya shafi kasida, amma shi hanyar da ya sa ni bacin na taso ina yin kasidar ne, domin lokacin da na fara babu wanda ya sa ni a hanyar. Da na zo ina rubutawa, shi bai yi min gyara akan kalmar bakina ba, sannan bai yi min gyara a komai ba, sai ya yi min gyara akan kafiya da dango, saboda ba ni da dango kuma ba ni da kafiya. Sai ba ni waƙa ya ce kaga wannan ga yanda suke, kaga dango, kaga baiti, kaga kaza. To shine koyar da ni wannan, kuma ba ma harkar kasida yake ba, saboda shi kawai saurara yake. Wanda kuma ya ɗora ne ya ƙara min ƙwarin gwiwa a kai shine Umar Kullum Kullum, Allah ya saka masa da alkhairi.
Allah ya saka masa da alkhairi, saboda duk sanda na tuna ina tuna wannan abu, shi ya ƙara min ƙwarin gwiwa har ya sa mun zumma da soyayya, kuma na ci gaba da yin wannan yaban insha Allah.
To shin da wata kasida ka fara? Wace ce kasidar ka ta farko?
Kasida ta ta farko ita ce Sarƙaƙiya.
To za ka iya rera wa masu sauraro kaɗan daga ciki?
Za da iya rero dai amshin da ɗan wa'ansu baituka. Zan iya cewa guda biyu ce, amma dai ta farkon dai Sarƙaƙiya ce.
Da ka fara rubuta.
In confirm.
Masu kallon mu sauraro za su so ka ɗan rera musu su ji ya karin yake.
Na, insha Allah. Farkon dai karin abin da yake bayarwa: Sarƙaƙiyar san manzo ce a jikin mu ɗana Abdullah, yan ta hafi zamana ƙaunar manzon mu ɗana Abdullah, farko da kai na fara ya kalikina. Allahu kai ne mai dare da rana, da shauransu dai haka dai suke tafiya insha Allah.
Wannan ita ce kasidar
Ita ce ta farko insha Allah.
A harkar yabo zuwa yanzu da ka fara, wace iriyar nasara za mu iya cewa ka samu?
Eh, gaskiya ne, ni akwai nasarori da dama, saboda silata wasu sun fahimci lamari kuma na jawo wasu cikin lamari, sannan kuma ana ganin girma na da kimata saboda ana kallo na matsayin masoyin manzo Allah. Wannan darajar da kima na ji daɗin ta, kuma kullum ina alfahari da wannan abin da ya shafi wannan darajar da na samu, saboda duk inda na je za a kalle na ce ga masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina jin daɗi a raina. Kaga wannan daraja ce da nasara. Duk wanda ya sani da abun, idan na je ko taro ko wani abu, ana kallo na a matsayin masoyi na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ma kaɗai nasara ce. Yau ka waye gari a ranar gobe kiyama a tashe ka a cikin tuta a ce wancan masoyi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga magana ta ƙare. To kamar abin da ya danganci haka, gaskiya ina jin daɗi idan na tuna cewa ana kallo na a matsayin masoyi manzo Allah. Hakan yana nuni da cewa idan har masoyi ya gani yakan tuna masoyinsa.
To wace wane irin ƙalubale ka samu?
A ƙalubale akwai su da yawa. Ƙalubale a taƙaice dai na samu ƙalubale a ahalina, dangina, abokaina, yan uwana da yawa. Idan na cire kuɗi ma zan je in buga, za a ce me za ka je ka yi kaza kaza kaza, asara kuɗi. Duk irin wannan abubuwan akwai su da yawa, amma ba a tonawa tunda yanzu abu ne wanda ya wuce. Akwai ƙalubale da yawa wanda sun sa ni kuka, sun sa ni da na sani, sun sa ni ciwo a zuciya, na ji ciwo sosai. Amma falillahi alhamdu, tunda yanzu har an kawo wannan lokaci, yanzu kuma babu wanda yake kalubalanta ta akan wannan abu, sai dai wanda yake da hakan mutanenmu wanda ya zo akwai bambance-bambancen aƙida ko kuma wani abu makamantan.